Muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Muna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da mu daga sharukan kawunanmu da munanan ayyukan da muke. Domin shi Allah ta'ala duk wanda ya shirya ba wanda ya sai batar da shi, wanda ko Allah ya batar babu wanda ya sai shirye da shi. Muna masu shaidawa babu wanda ya cancanta abota masa da gaske sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ƴan uwa, mu sani babu mafi kyawun zance, mafi gaskiyarsa kamar zancen Allah subhanahu wa ta'ala, babu mafi kyawun shiriya kamar shiriya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun san cewa mafi sharrin al'amura waɗanda suka zo fararru aka kawo su. Mun san cewa dukkanin abin da yake fararre bid'a ne, dukkanin bid'a ko bata ce, dukkanin bata ko yana wuta, wal iyad billah. Ƴan uwa, bayan haka da'awa da yawa ta yawaita a cikin al'umma dangane ya zuwa duk addinin Allah subhanahu wata'ala. Za ka ga cewa malami wanda ya cancanta ya da'awa yana yi, sannan za ka ga jahili ga magarin banza shi ma ya zo ya kama da'awa. Wai maimakon wai burin wai shi ma wai kira yake wai akan a zo a ba addinin Allah. Za ka ga mai hankali wanda hankalinsa zartacce ne, za ka ga wanda ne kwakwalwarsa akwai tabuwa, shi ma ya tsaya yana irin wannan da'awa, wai kira yake ya zo a ba addinin Allah. Kai za ka ga wanda yake da aƙida ingantacciya salima, irin aƙida ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce Annabi ya dora su a kai, da kuma wanda yake da mai rarraunar aƙida mummuna, za ka ga shi ma wai kira yake a zuwa ba addinin Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, a yanzu na tsaya gaban al'umma domin tunatar da al'umma waɗanda suke kuma masana, waɗanda duk suke da wani haƙƙi na su je sauke wani nauyi a wani guri, to ya kamata a ce su je su sauke. Ina mai tunatar da kaina, ya ƴan uwa, da ku dangane da malaman da suke aiki da ayyuka da ilmansu, su faɗakar da al'umma dangane da abin da ake yaɗa hina ne, bi ma'ana na aƙidu waɗanda suke rubabbu, aƙidu ne waɗanda suke ƴan gwana-gwaji, waɗanda sun saba wa abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanninsa da ina aƙida salima, cewar wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tajtanibu at-taghut. Bayan wannan, daga cikin waɗanda suke irin wannan da'awa akwai wanda yake da'awar Qur'ani zalla, ba ruwansa da hadisi. Su ne waɗanda da Hausa ake ce musu ‘yan ƙalaƙa ko ‘yan Qur'aniyun, wai su ma wai da'awa suke akan addinin Allah suke. Akwai wanda yake da'awa tabbas wai hi ne san ahalin gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, bi ma'ana bisa iyawarsa. Amma akwai wanda yake kiran al'umma ya zuwa aqida ta sufaye, bi ma'ana da kai masa magana ce na kan ɗariƙar shehi wani. Daga cikin al'umma akwai wanda yake kiran al'umma ya zuwa ne aƙidu irin na Shi'a ko Mu'tazila ko Murji'a ko Khawarij ko Qadariya. Kai, daga cikin al'umma akwai waɗanda suke kiran al'umma ya zuwa waɗansu aƙidu daban-daban batattu, waɗansu ma ka san su, waɗansu ba ka san su ba, ya kai mai sauraro. To lallai sai kun kula. Kowanne daga cikin waɗancan masu aƙidu ɗin da kansa za ka ji yana cewa ai shi bi ma'ana yana kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne daga cikin mutane ne ai shi akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. To menene mafi girman bala'in da zai shigo mana kamar irin wannan? Wanda ya sani da wanda bai sani ba, wanda ya fahimta da wanda bai fahimta ba, da wanda ya riƙe da ilimi da jahili, kowa ya ce wai shi akan da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wani ya cancanta ya da'awa yana yi, bi ma'ana wani bai cancanta ba gahi ya zo yana yi, yana ɗaukar mutane yana ɗora su akan mai keken bera, wal iyad billah. Sannan bayan haka, abin da ya ja wannan sababin wannan da'awoyin da ake yi da kuma mai jagororinsu, saboda girman ƙarairakin da suka yi mai suka yaɗa a doron ƙasa da da'awa da ake ta ƙarya, saboda kuma girman jahilcin mutane. Mutane sun jahilci addinin kansu. Musulmi ne amma ya jahilci musulunci, musulmi bai san musulunci ba. Da za a yi masa tambaya akan musuluncin a nan kadai an menene an kada shi. To wannan shi ne ya jawo irin wannan. Mutane ba su fahimci addininsu ba. Har dai da yawa za a ga cewa waɗansu sun waye gari suna ɗimuwa, shin wai tsaya akan wannan ɗariƙa ko kuma akan wannan ɗariƙa? Saboda ne ya jahilci kansa, ana ta ɗimuwa. Kuma kai ma za ka iya ganin haka da idan ka za ka ga irin wannan. Saboda wannan da'awa da mutane za ga kowa da kowa yana yi, la'ananniyar da'awa irin ta Shi'a ko kuma ta Rafida ne jama'a su da kuma sufaye waɗanda suke ɗauke.
Bi ma'ana sun ɗauke daga mai da'awa wacce take zuwa ta Allah, sun kai da'awa zuwa ta wani mutum daban. Wal iyad billah, wannan mummunan abu ne. Allah ta'ala ya tsare mai kiyaye. Ya ƴan uwa, ina ganin cewa daga cikin malamai duk wanda ya cancanta yake da wata dama ya yi ƙoƙari ya faɗakar da al'ummar da suke a ƙarƙashinsa. Kai kuma mai gida, ka faɗakar da al'ummar da suke cikin gidanka daga biran irin waɗannan aƙidu waɗanda suke ƴan jabu ruɓaɓɓu. Mu dai ga aƙidar mu nan ta Ahlus sunna, wace yi sa muka tashi malamai, ba ni kaɗai ba, ɗalibi, manya-manyan malamai da suka amsa sunansu malamai, ba irin mu ɗalibai ba, sun tashi suna ta ƙoƙari akan wannan addini, ƙoƙarin su addini musulunci ya karu, ƙoƙarin su addinin musulunci ya zartu, duk da Allah ta'ala dama ya ce sai ya cimma wannan addini, amma ƴan gwada suna nan suna ta kai su kawo, su kai goro su kai mari. To saboda haka daga cikin aƙidunmu akwai wata kasida da Shekul Islam Ibn Taymiyyah yayi, wacce ake ce mata Lamiyatu Shekul Islam Ibn Taymiyyah, wanda yake cewa ya kai mai tambaya dangane da ne bi ma'ana mazhabina ko kuma aqidata, ya kai wanda aka azurta shiriya, ya kai wanda yake tambaya dangane da shiriya, to kaji zance wanda yake magasgaci ko kuma zance wanda yake na magasgaci dangane da faɗarsa, bi ma'ana ba a yi masa togaciya kuma ba a canza shi. Mu a ƙaƙidar mu ta Ahlus sunna, san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su shine aqidar mu. Wannan shine aqidar mu ƙa'ida, dukkanin su shine mazhaban mu, shine aqidar mu. Kuma san me bi ma'ana mafi kusanci ko kuma ƴan kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tawassuli da ne abin da suka karɓo mana na addini muna aiki da shi. Sai dai a cikin su sahabbai din akwai mai daraja babba, akwai kuma wanda daraja ta bata kai ta wani ba, kamar yadda mu ma a cikin mu a yanzu ka san akwai mai wanda yake da daraja babba, kai kana kallo ma a addinai ta ka san wani darajarsa ko ƙoƙarin da yake kai ba za ka iya ba, ballantana zo harkar abin duniya, kai ka san wani da wani kai ba za ka haɗa su ba, ko ba haka ba? To sai dai mu a aqida mu ta sunna abin da muka kaddara, sayyidina Abubakar Siddiq shine yafi kowanne daraja bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna faɗa dangane da Alƙur'ani a aqida mu ta sunna abin da Alƙur'ani ya zo da shi na ayoyin Alƙur'ani, domin shine abin da yake mai karanci wanda aka saukar mana. Bi ma'ana idan mun tayi kawo hujja muna cewa qala Allahu jalla jalaluhu, ko ba haka ba? Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa. Sai kuma abin da mai al-Mustafa annabinsa sahabi ai annabinsa sallallahu alaihi wasallam wanda sahabbai suka karɓo abin a wajensa, ba ma yin tawili akan wani abu. Kai dukkanin ayoyi na siffa ta Allah subhanahu wata'ala muna shuɗar da ita akan yadda ta kamata, kamar yadda aka karɓo me bi ma'ana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka karɓo kuma daga me bi ma'ana gungun al'umma na farko su ne sahabbai. Bi ma'ana wannan muna juyar da duk abin da mun sani ba, muna cewa ne bi ma'ana a koma akan me annabi da sahabbansa suka yi aiki akai, ko ba haka ba? Haka ce aqida Ahlus sunna. Bi ma'ana idan za mu me idan za mu waɗansu kuma suna idan za su me idan za su kawo hujja, waɗansu ta suke wai ƙala al-akhbar ko ƙala wani wani, amma su mu'minai masu imani sun yi imani cewa lalle a ranar gobe alƙiyama za a ga Ubangiji, bi ma'ana kuma Allah subhanahu wata'ala zai sauko ba tare da ƙaƙa ya sauko ɗin ba. Ba za mu ce a'a ya sauko ya kaza ya kaza ba, ba wannan tawilin a tattare da mu Ahlus sunna. Kuma mun tabbatar da mizani na Allah subhanahu wata'ala wanda zai kafa, bi ma'ana kuma mun tabbatar da tafkin nan na alkausara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana muna ƙaunar wannan domin cewa duk wanda Allah ta'ala ya azurta zai je sha ba tare da ne an kautar da shi gefe ba. Kuma mun yi imani da cewa wuta wacce Allah subhanahu wata'ala ya yi alƙawarin zai sanya shigiye a ciki, mun yi imani da ita, saboda haka muke ƙoƙarin da'a ga Allah domin a kuɓutar da mu da ita. Kuma haka nan gida na aljanna an yi tanadinsa ga masu takawa, su ne muminai, bi ma'ana za su yi shi insha Allah, Allah ya sa da mu. Dukkanin wanda yake da rai mai hankali, bi ma'ana za a jarrabe ne a cikin kabarinsa kamar yadda ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu. Bi ma'ana za a yi masa tambaya dangane da aikin da ne bi ma'ana ya aikata a can din, sai an tambaye a cikin kabari. Kaga mun imani da ne za a yi tambayar kabari. To wannan kaɗan kenan daga cikin yan bi ma'ana abin da suke na aƙidunmu, saboda wannan ita ce aƙidar Imamu na Shafi'i, ita ce aƙidar Imamu na Malik, Ita ce aqidar ne bi ma'ana Imamu Abu Hanifa, sannan kuma ita ce ne aka ciro daga wajen Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan ka ba hanyar waɗancan mutanen ƙwaya huɗu da na faɗa maka, na farkon su Imamu Shafi'i da na faɗa, da Imamu Malik, da Imamu Abu Hanifa, da Imamu Ahmad, to idan ka ba hanyar su, bi ma'ana ka samu muwafaqa, ka dace. Allah ta'ala ya dace da baka haka. Amma idan ne ka ƙirƙiro wani abu ka zo ka kawo kanka, to lalle ka ne za a biyo da kai. Allah subhanahu wataala ya tsare. Saboda haka, yan uwa, mu sani wannan shine aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Amma daga ciki akwai Imam Barbahari ya kawo, bi ma'ana a cikin wata mas'ala ta 161 a cikin littafinsa as-Sunna na Imam Barbahari, yake cewa Abdullahi dan Mubarak, Allah ta'ala ya yarda da shi, ya ce asalin 71 ɗin nan, 72 ɗin nan da aka ce addini zai kasu, bi ma'ana dukkanin su yan wuta ne, na da uku ne yan aljanna, ya ce asalin su son zuciya ne guda huɗu. Son zuciyar nan guda huɗu, daga su ne duk waɗannan abubuwa guda 70 da nawa da biyu ɗin da suka faru. Na farkon su waɗannan guda huɗu, akwai kadariya, akwai murji'a, akwai shi'a, akwai kawari. Duk wannan firak ɗin na addini, kowace da za ka buga ƙahinta, za ka samu mai kaso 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 waɗanda ne suna da ɗimbin yawa. Amma kowane daga ciki ta yake yana kan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, idan da za mu ɗauki na farko daga cikin waɗancan guda hudun da na faɗa, ita ce kadariya. Na farko, su abin da suke a aƙidar su, suna kore kaddara. Bi ma'ana suna cewa dukkanin abin da ka je ka aikata da kanka, kai ka aikata a kanka, ba abin da Allah ya hukunta. Kawai Allah ba ruwansa a nan, wai kai ka hukunta a kanka, kai ka kaddara a kanka. Yan uwa, wani wata iriya aqida ce, amma kuma ba a cikin al'umma tana nan tana yawo, wal iyaz billah. Wai Allah ta'ala ba ya kaddara wannan abin zai same ka ba, a'a, wannan aiki ne ka je kai wa karan kanka da kanka. Wannan daga ciki aqidar Mu'tazila kenan. Sannan na biyu daga cikin su akwai alƙadariya wacce take mujabbara. Su kuma bi ma'ana sun tabbatar da kaddara din. Yanzu ya ka tashi ka je ka yi zina, ko ka je ka kai mutum, ya ce Allah ne ya kaddara. Wai su a wannan aqida. Dan Allah, wani wace irin aqida ce, yan uwa? Sai ka je ka yi duk abin da kai, zai ce wai kawai su sun tabbatar da kaddara. Ka ga wadancan sun kore kaddara, wannan kuma sun tabbatar da ita. Saboda haka Ahlus Sunna suka zama ne akwai abin da Allah ta'ala zai hukunta maka, kaddara wasu ce kai shi, akwai kuma abin da ne bi ma'ana za ka je ganganci ne. Yanzu kana ganin babban mota ta to da mai ta ci ko kawo kan titin nan da gayya, kaga wannan mai wauta ce da ganganci, ko ba haka ba? Amma akwai abin da zai zo ya zame maka kaddara, ba ma ka san ka tsallaka ba, sai mota da kaɗe ka. Wannan za mu iya cewa ne kaddara ce daga Allah, ko ba haka ba? To su duk da wannan, waɗancan sun kore, waɗannan sun tabbatar. Wannan a cikin me kadariya kenan aka samu Mu'tazila da waɗannan. Su babban abin da suke cewa, dukkanin abin da kai kawai kai kaje kai, kawai Allah ne ya kaddara ma. Wai abin da suka ɗauka, shi ɗan adam yadda yake kamar gayi ko kuma irin ne leda fiyo ta ɗin da muke yawa iska tana ɗauka, da Allah tana da damar kanta, to wai haka kake. Ko kuma su ce wai kamar ne kamar gawa ce a hannun mai wanka, da Allah ba yadda ya juya ta ba, to wai haka kake a wajen Allah. Wai saboda haka duk lokacin da ka je ka zanke wani sabon Allah, Allah ne ya kaddara, yake na baka da laifi a wajen su. Wannan cikin ya aqida ce. Yan uwa, lalle mu kula da wannan da kyau. To daga cikin aqidarsu suna cewa ai da imanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da imanin duk wani mutum fasiki duk ɗaya ne, tunda ai ba ya halitta wa kansa ba. Kun ga daga ƙarshe ne ake so a koma a ruhe mana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan wannan, yan uwa, idan muka duba abin da yake cikin wannan, akwai ɓangaren Shi'a. Wannan Shi'a abu ne sananne, tunda da yawa waɗansu sun san aƙidun bakin gwargwado, ko ba haka ba? Amma akwai Kawarij. Kawarij ɗin nan su ma kaso biyu ne. Akwai waɗanda suka fita daga me, bi ma'ana wulatul amrul muslimina, duk wani shugabanci na musulmai ba ruwansu da shi, su ba ruwansu da shi gaba ɗaya. Su babban burinsu, in dai aka ce wannan shugabanci ne, wannan gwamnati ce, wannan kaza ce, su ba ruwansu da ita. Bi ma'ana idan su riƙa kawo mata tawaye ko su riƙa kawo mata harkar rigima. Akwai daga cikinsu waɗanda kuma suke kafirta mai babban laifi, duk mutumin da ya je zina, ko mutumin da ya je ya caca, ko mutumin da ya je ya sata, ko mutumin da ya je shari'a. Kun ga duk wannan za a ce mai kaba'ira ne, amma a wajen su ne kawai ɗan wuta ne.
Duk wanda ya wannan aikin a wajen masu wannan aqida ta khawarij, bi ma'ana ƴan wuta ne, wal iyad billah. Wai suna cewa mazinaci kafiri ne, barawo ma kafiri ne, mai cin riba ma kafiri ne. Wannan yi ne mazhabin ne khawarij. Allah ta'ala ya ɗayar da mu. Wannan mazhabi ne na bi ma'ana zurfafawa, kuma mazhabi ne na ne ƴan tsanantawa. Allah ta'ala ya ɗayar da mu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, bi ma'ana a siffar khawarij, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da siffar su, ya ce duk inda suke zaka ga siffar su suna yaƙar masu addinin musulunci, amma duk inda suke za ga suna barin masu bautar gunki. Bi ma'ana duk wanda suke kafirai su ne nasu, amma duk wanda suke musulmai ba nasu ba ne, kuma wannan wai su ma musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wannan ɗabi'a ko kuma wannan halaye irin nasu. To ƴan uwa, idan muka duba ga yanayi na muna tsintar kanmu, kuma irin wannan yanayin al'umma, lalle ya kamata a ce, kamar yadda na faɗa cikin a farko, al'umma su kai su faɗakar duk wanda yake da ilimi da kuma wanda yake da ne wani guri na shugabanci, ya zama wajibi a kansa wallahi ya tsaya ya gaske. Ga irin abubuwan da suke ne shigo mana. Da can za ka ji an ce an yi wancan, sannan kuma sai ka ji an ce an yi wancan, sannan sai ka ji an ce an yi wancan. Kar ku manta a baya malamai suna ta yi mana kutuba akan cewa ne ɗariƙa kaza, ɗariƙa kaza, ɗariƙa kaza, ku kula da ita. To yanzu za ku iya gane irin waɗannan abubuwan daga irin abin da malaman na magabata suke faɗa. Yanzu wace irin illa ce ta kai irin ta a kore mana a ce mana babu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan ka ce babu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce babu Annabi kenan, ko ba haka ba? Abin da yake so ya kai mutum da yake so ya rushe maka gida, sai zai fara ta ne ta katangarka, sai ke to a ba gidan da ke so rushe ba, katangar kawai zan rushe. To katanga ta yi ce, katanga ta yi ce, yan uwa. To irin wannan abubuwan dama da yawa malamai sun yi mana ishara, sun yi mana nuni a kansu, kuma da yawa gashi na mutane.